Duma budurwa ya kamata a samu. A haɗa da idan ƙarasa rayuwa na.
Duk wacce ta zo na maka alƙawarinta.
A kai bari.
Allah tana kawo ƙarar mijinta ko shi ya kawo ƙararta. An raba auren.
Allah ya ma abin da kamu.
Kai ka damu. Wallahi wani abun fa ni gaskiya tsakanin da Allah ba zan iya sa shi a jiki.
Ba ka sha ba.
Dan wallahi ina sha ina jin a wando zan yi kashi.
Kawo ni na sha wannan sai in sha wannan.
Wallahi.
To ka ciki bin mana.
Eh, wannan dai zan dan taba. Wallahi zan taba. Ai na ganin budurwa zan aura ni a garin nan.
Eh, ni ko ba zaura ce haɗan da
ita. Samu kamar mata shida ko bakwai. Baki da aure su.
Alƙalin ƙauye, alƙalin ƙauye, alƙalin ƙauye, a ciki akwai takwakiya. Alƙalin ƙauye.
Yusuf. Ma kai nake gani haka?
Ko na canza maka ne?
Ka canza mana sosai ma kuwa. Gashi shiga mai kyau, kayi kyau, kai wallahi ta muryan ka ma ya canza.
Umar birnin kenan.
Gaskiya ni mata zan so a ce na zo birnin nan.
Kaga kenan kawai idan na tashi komawa sai mu tafi tare.
Kai anya kaga wasa nake maka dan gaskiya ba zan yi tafiya in bar mata ba.
Kai, ni dai zan so in ga wannan Ramatun da kake ta zuzutawa a kanta.
To ai daga nan gurin gidansu za mu je sai ka ga.
A to kawai mu tafi.
To ban ka riƙe ma. Ka gani ma yanzu na zama dan birni.
Ya haɗa soyayya sannan kuma tarayya. Ya haɗa jayayya sannan kuma gwagwarmaya a cikin sa alƙalin ƙauye.
Ramatu. Ga Yusuf.
Gaskiya abokina ka yi dacen mata. Sai dai kawai fatan mu Allah kai mu lokaci mu sha biki.
Ramatu. Lafiya?
Kaina ke min ciwo.
Allah sarki. Allah ya baki lafiya. Ki shiga gida ki dan samu ki kwanta.
To.
Na ce ga tsaraban da na kawo miki. Ga wannan tsaraban ki ne da na tanada miki na musamman.
Na gode.
Ba matsala. Allah ya ƙaro lafiya.
Amin.
Ya haɗa soyayya sannan kuma tarayya.
Ramatu?
Na mama.
Umaru ne ya kawo miki wannan kayan?
Wani Umar ba shi ya kawo min ba.
Ki sabon saurayi ne? Ki ban san maganin banza ga yamin waye baki kaya, ha?
Abokin Umar ne ya kawo min.
Ramatu, a cikin abokan Umar ba wanda ban sani ba a garin nan.
Kin san wannan yaron Alhaji abun nan wanda yake birni?
Eh, na gane. Wannan yaron ya tafi tun kina karama tun baki wayo ba.
To shi ya kawo min tsaraba ya ce min ta musamman ya kawo min tsabiye ni.
A'a, haji abin Allah. Wai budurwa da jika. Ikon Allah. To ai bai sani ba. Ramatu, sai ni na ma yanke shawara yanzu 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 nan na yanke shawara. Kin san me za a yi?
Mene?
Ɗauke soyayya nan zaki akan Umaru ki jefa ta kan Yusufa.
Mama abokanai ne fa.
Sai me? Ko cikin su ɗaya ne ni ina ruwana. Ko cikin su ɗaya ba abin da ya shafe ni Ramatu. Ana ga gabas kina ga yamma, ana ga yaƙi kina ga ƙura. Ramatu, ni fa na gaya miki, ke fa ba matan yara ba ce. Ke matan manya ne fa.
Tun da ke yake ɗaure min gindi an gama kawai.
Allah Allah miki albarka Ramatu. Allah ya raba ki da sharrin makiya, da sharrin 'ya'yan zamani irin su Umaru. Kullum hannunsa haka yake.
Amin mama, sai aukin zuwa bira bai da ko sisi. Wallahi mama na baki bi daga ciki amma sai
Kuɗin ɗinkin kuma ya za a yi? Haka ne za ki ƙara tatso shi.
Shikenan. Don Umar Riri ba abin da zai ba da.
Shi wannan Allah to kullum hannun shi a baya yake haka a makale. Kullum a haka yake.
Mama na.
Alƙalin ƙauye, alƙalin ƙauye, alƙalin ƙauye.
Ana huɗu kake ko?
Eh.
To dama mun zo ni da liman. Na zo mu yanke ainihin a ina ne ko za ku kafa inda za ku dinga shari'ar.
Yanka ba naka ba ne, na alƙali ne. Ko?
Kowa an turo shi ne saboda ya dinga yanke muku hukunci. Duk wani hukunci gwamnati ta ce kada a yanke shi, a bari ya yanke. Kuke yanke hukunci.
Malam.
Ha to gwamnati. Nan nasu ne da za a ce za ba mu da iko ko?
A to shikenan, tunda ka ce haka mu bar garin nan.
A da kai kai.
Bari mu je mu faɗi wa gwamnati cewa ba kwa so.
Sai mu faɗi ma gwamnati.
To gwamnatin su ai gwamnati. Gwamnati.
Malam, tun kafin tun a jiya ne ɗauko ka nace maka ka sassauta kalamanka, na saka kana da zafi malam.
Ko yaƙi ake sai na yi magana. Babu ta da za a mutanen da ma mai yadda da su ba. Na ce sun zo suna sa mana shari'a. An san malamai da hukunci. Mu limamai, mu muke hukuncin komai. Ba ruwanmu da wani alƙali mu ga dama. Za mu yi komai da komai.
A mai gari.
Na'am.
Wannan mahaukaci ne. Kwanan nan zan yanke mai, zan duba kundin ina littattafai na.
Na jahilci ko?
To zan duba kundin tsarin mulkin ƙasar nan.
Na'am.
Ban na tsakiya tsakiya. Sai in duba kai liman kake ko ladan? Sai in duba a cikin wannan kundin tsarin mulkin ƙasar nan ne. Allah sai in nemi hukuncin da ya daidai da kai in yanke maka.
A malam, ka yi biyayya ga wannan ba Allah. Kundin baka gaba kiɗa kundin ilimin ya haddace ba a kai fa. Bai kamata ka ringa jayayya da shi ba.
To ni jahili ne.
A kai ba jahili bane.
To
Mu je kawai faɗi wa gwamnati.
A ku dakata, ku dakata.
Yi mai fatiha.
Ba ya karanta ba. Ni na yarda da ku, ai shi bai yarda da ku ba.
Yawwa, na gode.
Ba ya karanta ba.
Na gode.
Nake mana ina yarda da shi ai.
Shi ke.
Garin waye?
Garin Allah ne.
Wannan kuma tumburko ba.
To ka da ka dare dare amma garin Allah ne.
Wake eh
To a ba su guri.
Yawwa.
A ba su guri. A ga yaƙi da musulunci. A ba su guri.
Shi ke yanzu dai mai gari duk wani hukunci da kaga an yi, amma ni karatu na nafi kwarewa ne akan rabon gado.
Eh, da rabon gonaki.
Raba aure da daura aure da raba shi. Eh, ko kuma kamar alal misali in mutum ya bar ka tafaran gona.
Masha Allah.
To ai a cikin ma in ya mutu wajen rabon gadon shi liman har liman yana da kaso.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Liman yana da kaso.
Ni ma za a iya ban nawa a ciki.
Ai ni ma kama kana da kaso.
Babu komai. Babu Wannan alheri ne.
Ka ji ko? Shi za ce maka da jayayya da shi. Haka shi kuma ka da kaso.
Yawwa. Kaga mu nan sai mu kwana muna shari'a a ɗakin mata aure.
Allah.
Ai a ɗakin mata aure ne shari'a.
Kwana muna shari'a a ciki.
Babu damuwa.
Malam wannan babban aya ce.
Inda za a samu kaso mai tsoka.
Ai babu komai ai.
Ko abin da muke buƙata duk inda muka ga dama za mu yanke hukunci.
Kana ji da kyau. Zan iya tashin iyali na dan ɗakin su a kafa kotun a nan?
A. Ka bari tukunna wannan ai shari'a yanke hukunci ba naka
Za mu yi tunani.
Malam. Dai an yaba fada na za a ba su ba kuwa?
A ba su ɗakin nawa dai kawai.
A dai fada din dai ba su
A ka ku damu. Duk inda muka ga dama. Mu in na ga dama a ɗaki na ma zan iya cewa a jefo mun mutum sai in yanke mai hukunci. Daga nan dama abin da muka yanke hukunci kaga na ɗaya za ana iya sai mu sa a kai mutum birni.
Abin da ke so da kai. Da Allah zai samu san kira a ga mai a ce wannan alƙali da shiga wannan gari insha Allah. Kwanan nan yau ina kai ma zai fara hukunci.
Yau.
A na yi manta baka tambaye min shi ba wannan ɗazun da ya ce karkafta ne kwan da ya ce da ya shigo suka shigo shi ta ɗazun.
Jirgin ruwa ko?
Eh, jirgin saukan alhazai.
Jirgin ruwa.
Ya sauka garin nan. Masha Allah.
Ai kaga nan daga Misra, ka san Misra a sama take.
A'a masha Allah.
Ai saƙon mu kenan.
Kaga garin nan ta samu ci gaba kenan ai.
Kwarai da gaske.
To masha Allah.
Da Allah a neman mana
Masu duka.
Saboda ka san shi kotu yana buƙatar masu hukunci.
A kuma a samu mana gabza gabza. Ko su masu hudan nan.
Ba damuwa.
Yawwa sannan kuma a samu mana ainihin fata na raƙumi ka san ya fi shiga. Aka tashi hukunci. A ni zai shiga daga ciki.
To shikenan.
Yawa zan je zagaye gona.
Babu
Da Allah a yi ƙoƙari a ga a san da shi din.
To ba matsala.
Masha Allah.
Shikenan.
Kaje.
Babu damuwa.
Yawwa.
Ka je liman.
To.
Je ka
Za a tafi tun yanzu ne a gina.
A ka je kawai.
Je kawai, je ka za mu neme ka.
To shikenan.
Alƙalin ƙauye.
Wannan liman fa
Wannan da ka gani maƙiyin mu ne.
Wannan fa za mu samu matsala shi ba.
Allah samu za mu yi mu yanke mai hukunci.
A wannan ka yanke mai hukunci kawai a ɗauke shi a maida shi ƙauyen da muka baro a ce yayanka ne.
Da Allah.
Allah ya je kawai garin ya ce shi yayanka ne.
Dan jakar uba.
Alƙalin ƙauye, alƙalin ƙauye, alƙalin ƙauye a ciki akwai takwakiya. Alƙalin ƙauye.
Wato gaskiya abokina ka yi sa'a Ramatu.
Da wannan magana da ka faɗa, na ji kishi a zuciyata.
Kishi? Ni fa aminin ka ne, kishi za ka yi a kaina?
Haka ne.
Sa a ranka, ba zan taɓa cin amananka ba.
Haka nake ji a jikina.
Alƙalin ƙauye a ciki akwai takwakiya. Alƙalin ƙauye.
Ai, sarauta.
Eh.
Anya kuwa. Wai duk uwar shelan nan da aka yi a garin nan har yanzu shiru.
Kai?
Babu wanda ya kawo ƙara.
Awa, abin da sarki ɗazu ɗazu na je na sanarwa cewa a daina kawo mana abinci ba nama.
Da Allah.
Allah kuwa.
Wallahi yunwa nake ji wallahi.
Alƙalin ƙauye.
Ina wuni?
Ina wuni?
Na gajiya. Yawwa.
Na ji labarin zuwan ku ne shine sai na zo.
Eh wallahi mun duro. Ai mu waki ne daga ina?
Misra. Daga Misra. Kin san Misra a sama take.
Gwamnatin ƙasar nan ta ce mu zo saboda nan ƙauyen an ce ba alƙali, shi ne ta ce mu zo mu dinga yanke hukunci. Me ke tafa da ke?
Gaskiya mijina ne nake samun matsala da shi. Babu abinci. Kuma sannan akwai matsala.
A na gane. Na gane.
Ai!
Kina ji? Gaskiya mijinki mugu ne. Hala yana dukan ki.
Yana duka na mana.
Ah, wannan zai iya dukan gawa.
Kwarai ma kuwa.
Wallahi an bar shi da ke kashe ki zai.
Tsab zai riki gawa.
Wallahi zai kashe ki.
Kwarai da gaske.
Yanzu kin san da za a yi, dole za mu yanke mai hukunci. Amma kafin nan kin ga yanzu yamma ya yi ko? Ke ce yana dukan ki. Tashi ki shiga nan. Ki kwana a nan, kin gane? Idan kin kwana alabashi gobe da sassafe kafin ido ya zo nan. Ko?
Eh.
Sai ki tafi gida. Sai ki je ki taho da mijin naki sai mu yanke mai hukunci.
Alƙalin
Ki je saboda rana, kin san ranar nan yau rana gudu take.
Yau rana gudu take.
Yanzu dare zai yi.
Ki kwana a nan.
Alƙalin ƙauye.
Sarauta.
Eh?
Da ko?
Na ga dai zan fara shiga ne?
Kai. Kai! Ai na gaya maka da ba mu yi karatu ba mu samu banza haka ba.
Ka yi karatu?
Ai.
Ai ba ni zancen ka.
Alƙalin ƙauye.
To, bara in je.
Ka je na kuma. Kai za ka fara kenan?
Ana son yanke ma hukunci?
Ah. Amma dai ai koya ne dai a dan banda.
Na ce maka ka gani, kai kaman baka gani ba.
Ka ji?
Kai kaman baka ji ba.
To, gaskiya wannan fa na ban ma fa an fa zo na biyu fa kai ka san dole ni ma fa ba za mu irin na can garin ba fa.
Wa'azi zan mata. Ta bi mijinta sau da kafa.
Eh. Ka ba bi ta hankali ba. Wannan gaskiya wannan fa ba ƙaramin dan iska ba ne ba.
Me kace?
A, na ce Allah ya ma albarka.
Me kai haka? Kana so ka sa rayuwanka cikin hatsari bayan ka san cewa ni na cancanci kasancewa cikin hatsari.
Ai in kika ji ana sa toka sa katsi, to baba ne ya gaddama.
Yanzu Alhaji ya aka yi?
Tarar da na ganki a wajen bedda mahaifina
ya kyankyasa wa uban cewa shi ita yake so zai aura.
Sai nake jin a cikakken mutum.
Ikon Allah.
Daga wasa ne.
Ni tun da can ina santa, kawai dai ban faɗa mata ba ne.
To fa shikenan ƙaryar kyankyakken ta ƙare, wai dillalin fatanya ya faɗa rijiya.
Ina son ki.
Ni mace ce mai son girma.
Tsarin ki ya mun.
Allah sarkin daɗi wai ji ɓarawon takarda.
Ban san da zan yi da rayuwata ba.
Ya ganki cikin wani yanayi ne.
Kai ba kowa ba ne ba fa.
Ke matata ce.
Daga wasa?
Sai gashi Allah ya mallaka mu ita cikin sauƙi.
Kai ka ji rabo.
Inuwa kama ba na so ta haɗe da tawa.
Wallahi tallahi ko ni ko Talatu.
Talatu ba yanzu za ta mutu ba.
Ya kake ganin za a sarrafa ta?
Me na miki?
Daga wasa ne. Ni na ji na gani na faɗa da kaina abin daga wasa a yau ya zama gaske.
Yago, ya aka yi ne?
Wato baki yin danganta da yaro ko?
Da an faɗi wa mutum cewa ana son shi, shikenan ya zama zanibi?
Ban san baka da mutunci ba sai yau.
Daga wasa maganar ta zama gaske, kusanar min mai zanyo nan take.
A wasa da
Ciniki, aure ko saki, ko kuma 'yan tabawa.
Amma sai ka sake ni.
Amma bai taɓa kiran suna na kai tsaye ba. Kar ki manta ni fa bestinki ne, dan yaron ki.
Matuƙar baka sake ta ba kafin ƙirga uku sai na tsine maka. Ɗaya.
Baba.
Biyu.
Haba baba. Dakata.